Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Litinin 8 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 26 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Lahadin da ta gabata ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan badakalar Naira miliyan 585 a ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta tarayya. Ya sha alwashin hukunce-hukuncen hukunta waɗanda ke da hannu a duk wani laifi da kuma cin zarafi da aka gano yayin binciken. Naira ta ragu da kashi 38.9 bisa ɗari inda aka kwatanta da dalar Amurka a tagar I&E na Babban Bankin Najeriya cikin watanni 3 da suka gabata. Bayanan da aka samu daga bankin Securities na FMDQ sun nuna cewa kuɗin ƙasar ya faɗi daga Naira 745 da kwabo 19 a ranar 3 ga Oktoba 2023 zuwa Naira 1,035 da kwabo 12 a ranar 3 ga Janairun 2024. Dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda da dama a wani samame da suka kai tsakanin 2 zuwa 6 ga watan Janairu a yankuna daban-daban na jihar Borno. Sanarwar da Daraktan Hulɗa da Jama'a da Yaɗa Labarai na Rundunar Sojan Sama ta Najeriya Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya fitar a ranar Lahadi ta bayyana cewa daga baya aka jefa bama-bamai a kan 'yan ta'addan da makamansu. Manoman da 'yan kasuwa da ke tafiya ta garin Bagudo da ke ƙaramar hukumar Bagudu a jihar Kebbi a jiya sun koka da yadda jami'an tsaro ke karɓar kuɗi ba ƙaƙƙautawa a shingayen binciken ababen hawa da ke kan hanyar da ta haɗa Najeriya da Jamhuriyar Benin. Daga kasuwar Tsamiya, wani mai sayar da hatsi da ke loda babbar mota ɗauke da buhunan masara ko gero 600 wanda ake zargin ya biya sama da Naira 600,000 a bar shi ya isa Argungu da Birnin Kebbi. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ƙaddamar da bincike kan mutuwar wata mata da har yanzu ba a tantance gawarta ba a wani ɗakin otel. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin, Sufeto na 'yan sanda SP ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi. Gamayyar ƙungiyoyin Fulani a jihar Filato da suka haɗa da ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria MACBAN, Gan Allah Fulani Development Association of Nigeria GAFDAN, Bajol Fulani John da Jam Kautal Hore da Lawal Fulaku a ranar Lahadin da ta gabata sun ce sun yi asarar 350 mambobi tsakanin Oktoba 23 da Janairu 2024 a cikin jihar. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi Allah wadai da yadda ake yin garkuwa da yara da kuma sayar da ƙananan yara, galibi ƙananan yara 'yan arewa, zuwa sassan ƙasar nan. Sarkin ya bayyana damuwarsa ne a jiya a Kano yayin da yake zantawa da manema labarai. An tsayar da Gwamna Siminalayi Fubara a matsayin ɗan takarar jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) a babban zaɓen shekarar da ta gabata domin samar da haɗin kai a jihar Rivers, babban birnin tarayya FCT, inji Ministan Nyesom Wike a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa shi da sauran dattawan jihar sun ɗauki mataki ne domin tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna a duk sassan jihar. Mutane biyar ne ake fargabar sun mutu yayin da aka ceto wasu 30 a wani hatsarin kwale-kwale a kogin Nijar. Waɗanda abin ya shafa da suka haɗa da mata da ƙananan yara ana kyautata zaton suna tafiya garin Onitsha na jihar Anambra ne daga jihar Kogi domin yin kasuwanci.
Wani direban babbar mota da yaronsa sun tsira da ransu sakamakon shan barasa yayin da wata babbar mota mai tsawon ƙafa 40 ta faɗo daga gadar Apapa a ranar Lahadi. An garzaya da mutanen biyu da suka samu raunuka zuwa asibiti domin yi musu magani. Direban babbar motar da ba a bayyana ko waye ba, an ce yana hawan gadar ne daga Ijora Olofa a ciki, inda aka ce ya rasa yadda zai yi. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.